Gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara ma wannan guri a yau domin aiwatar da wannan aiki na alkhairi, wanda a yau kamar yadda ake gani mun tara a wannan guri ne domin raba kayan aiki wanda za mu ba da su a matsayin tallafi ga ƙungiyoyin sa kai na aikin gayya, wanda za mu raba wa waɗannan ƙungiyoyi 160 kayayyakin aiki masu yawan gaske. Wannan kayayyakin aiki da za mu raba musu a yau sun haɗa da abubuwa da yawa. Akwai wheelbarrow wacce za mu raba guda 600, akwai tebura guda 600, akwai digogi guda 600, akwai takalma na damuna guda 600, akwai tebura masu yatsu guda 600, akwai kwanon sarki, akwai akwatuna na magani guda 150, akwai racks guda 600, akwai safar hannu guda 600 da sauran manya-manyan kayayyakin aiki. A wannan lokacin Allah ya yarda, kamar yadda aka yi bayani, za a raba wa ƙungiyoyin sa kai 160 wanda suka fito daga ƙananan hukumomi na birni da kewaye guda takwas. Mun yi la'akari da cewa ambaliyar ruwa musamman a wannan shekara ta fi ƙarfi a cikin birni da kewaye. Idan ba manta ba, a bara lokacin da muka shigo, da shigowarmu muka yi ƙoƙari muka gyara hukumar kwashe shara, muka sayo musu kayayyakin ayyuka har da motoci, muka ba su dukkan abin da ya kamata mu ba su. Aka dinga shiga lungu da saƙo ana kwashe shara, ana kuma yashe magudanan ruwa. La'akari da nasarorin da aka samu a bara da kuma bayani da muka samu na cewa bana jihohi da yawa za su sami ibtila'in ambaliyar ruwa. Wannan ya sa muka zauna muka yi nazari, muka ga ya kamata mu fito da ayyuka wanda za su tallafa domin a tabbatar da cewa an yashe magudanan ruwa, an kwashe shara da ta addabi mutane, musamman a waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas. Wannan aiki da za a fara shi daga gobe, kamar yadda mai ba wa gwamna shawara kan harkokin ƙananan hukumomi ya yi magana, in Allah ya yarda za a shiga lungu da saƙo a tabbatar da cewa an yashe magudanan ruwa. Kuma ba yashe magudanan ruwa ne abin damuwa ba, samar da motocin da za su kwashe. Domin idan an yashe, an bar su a kan titi, to babu shakka an kashe maciji ne ba a sare kan ba, domin wannan shara za ta koma kuma magudanan ruwa za su sake toshewa. So da haka muna amfani da wannan dama mu gode wa waɗannan jami'an gwamnati da ƙananan hukumomi guda takwas wanda muka danƙa ma amana Muka ware kuɗaɗe masu yawa muka ba su domin su je su sayo waɗannan kayayyakin aiki. Kuna dai ganin su, ga sunan kayayyakin aiki duk ga sunan an baje su a wannan guri domin raba waɗannan ƙungiyoyi guda 160. Muna kira ga waɗannan ƙananan ko kuma ƙungiyoyi na sa kai da su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan kayayyaki da za mu ba su a matsayin tallafi. Kuma kamar yadda mai girma ya yi bagana a kai, mai ba gwamna shawara, ya zama wajibi gaba ɗaya a haɗa kai a tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata a kan wannan aiki. Ya yi magana cewa daga goben Allah da za a fara. Muna fata al'umma za su fito kwansu da kwarkwata su tallafa domin samun nasara na wannan aiki mai muhimmanci da za a yi. Muna ƙara amfani da wannan dama mu gode wa al'ummar jihar Kano. Irin haɗin kai da ake yi bamu da addu'o'i da ake mana, babu shakka su ne suke tafi da harkokinmu na gudanar da gwamnati yadda ya kamata. Muna ƙara gaya musu za mu ci gaba da bujuro da ayyuka wanda suka shafi raya karkara, raya birane, kiwon lafiya, harkar ilimi, harkar lura da muhalli kamar yadda muke gani muka fara a wannan rana domin kawar da ambaliyar ruwa da kuma ƙauracewa cutuka da suke da alaƙa da rashin tsaftar muhalli. Ina so na yi amfani da wannan dama na gaya ma al'ummar jihar Kano da su kansu 'yan wannan ƙungiyoyin sa kai cewa ba a iya nan muka tsaya ba. Banda wannan tallafi da muka bayar, mun ware ma kuɗin kuɗi fiye da naira miliyan 240 mun ba wa ma'aikatar lura da muhalli domin ita ma ta je ta yi aiki irin wannan na kwashe wato kwatami a magudanar ruwa. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske domin tun da na taho na baro Government House nake gani ana ta yashe waɗannan magudanar ruwa, kuma ga motoci suna kwashe wannan shara ana fita da ita. Saboda haka za mu ci gaba da abin da ya kamata. Ƙananan hukumomi wanda suke nesa da birni da kewaye, tuni su ma shugabannin hukumomi suna can suna ƙoƙari ana aiki inda ya kamata a yashe ana yashewa. Saboda haka za mu ci gaba da ba su gudunmawa yadda ya kamata. Wannan aiki a yau idan an shiga lungu da saƙo, su 'yan ƙungiyoyi su yi ƙoƙari su jajirce su ga sun ƙara janyo matasa wanda za su zo su ba su gudunmawa. Mai ba gwamna shawara ya yi magana a kan 'yan gangi. To duk da mun hana zuba wa 'yan ƙungiya wasu abubuwa domin su sha su shamu ƙarfi, amma 'yan gangi suna da muhimmanci domin aikin gayya babu wannan kiɗan, babu wannan kirarin, ba fa zai yiwu ba. Saboda haka muna kira ga 'yan kwamiti da cewa su gayyato waɗannan makaɗa Domin su zo su tabbatar da cewa sun samar da yanayi wanda 'yan ƙungiya za su samu annashuwa, su ji daɗin yin aiki da ya kamata. Ba tare da ɓata lokaci ba, kuma da sunan Allah mai jin kai mai rahama, nake ƙaddamar da wannan muhimmin tallafi, ba da tallafi na kayan aiki ga ƙungiyoyin sa kai su 160 wanda suka fito daga ƙananan hukumomi takwas na birni da kewaye.